Gama ka gama aikin da ke kanka. Allah samu dace. Sannan irin wayan abin da ke burjura game da 'ya'ya, wani lokacin uba cikin zafi ya zagi 'ya'yansa, wannan galiban Allah bai kama, ba sa tasiri akan 'ya'ya din. Irin wannan abun abu ne bujura a fushi na ɗabi'a, duk da irin ɗabi'a ba ita aka fi so ba, don manzon Allah yana nisanta kuma yana tsoratar da mu kan nisanta irin wannan abubuwa din. Jama'a, kuma fahimci wannan abun ko? Sannan kuma yana kanta da abun da ka faɗa farko cewa kai ɗa, to uba yana da mai saka dukkan aikin da yake so, duk irin aikin da yake so yana dama da sa, kuma kai ɗin wajibi ne ka tsaya kai mai wannan aikin ɗin, ko kuma ke ɗin wajibi ne ke tsaya ke masa wannan aiki, insha Allah ta'ala. Kuma ina ganin nan za mu tsaya, sai dai in akwai wata magana. Allah sa mu dace. Wa alaikum salam.
Cikin bayanan ka ka yi bayani akan cewa akwai wasu abubuwa wanda ka kawo misali da wasu abubuwa wanda yake ba kuɗi ake buƙata a kansu ba.
Na'am.
Sai wannan shi ne tunanin Malam Albani. Saboda a samar da irin wa'annan ustazan.
Na'am.
Ya ce ya gina ɓangaren haya Islamic. Ya ce waɗannan ba kuɗi ake nema a wurinsu. Su an kafa su ne saboda a samar da malaman da za su ga wannan problem ɗin muke fuskanta malaman Islamiyya. Wannan ɓangaren an kafa shi ne saboda a share ma al'umma hawaye dangane da matsalolin da muke samu malaman Islamiyya. Duk wanda ya graduate a haya Islam a lokacin da malam manufarsa shi ya zama daga cikin malaman da za su yi karantarwa a wurare daban-daban.
Ta.
Wannan shi ne.
Ita wannan magana da kake ɗaukowa, ka gan tun da ka ba da misali da nan Darul Hadis, to ita kanta darul tana buƙatar gyara ne a yi. Wannan magana abu ta dai kawai shi kenan, amma tana buƙatar gyara ne gaba ɗaya automatically. A gyara tunanin, a gyara abubuwa, a koma yadda asalin abin yake.
Malam ya ce ba don kuɗi aka kafa shi.
Shi ne ga maka kawai a dai bar wannan magana kawai nan wajen. Yawwa, wallahi musta'an. Abin da muke buƙata shine shi wa'azin ya amfani da mutane, shine al'umma da duk wanda karatun nan zai kai gare su, su yi tunanin yaya za su yi su ma su gabatar da alkhairi. Misali jama'a, yanzu ma na manta na so mu yi ta'aziyyar mu. Akwai wani dan uwa da muke sallah duk juma'a ne ke sallah, kuma in ma bai samu lokacin sai ce sai na tura masu, har sa su na a gurbu suna ji nan wajen ke sallah, can wajen da wance dan kwanta bai ba ya wuce wannan wajen abin nan. Ya fita ya je zai je ɗaurin auren abokinsa, hanya za su je Gombe, suka haɗari suka mutu da yamman nan. Ɗazu muka yi sallar la'asar da 'ya'yan shi, ina kallon su ku sun jera, sai ga to ai shi wannan ban san shi ba, guda biyu na sani, ni kaɗai na zo na tunani, tunda duk muka yi sallah sai ya aiko su daga can zo sun gaishe ni a nan wajen. Ina fatan fahimta. Yana da kirki, ba ka ba shi da irin mutanen ba ruwansu da hayaniya, ba ka ji abin nan ba. Amma yana tafiya yana tafiya, ashe kilomita ɗin moto shi ke nema yake cinyewa. Yana zuwa wajen kyar ba wucewa, shikenan sai dai gawa za a dawo da ita, sai gawa za a da ita. Mutane ba sani ba ne wannan duniya. Ha, Allah dai kyauta. Malam, ka yi wa kanka tun kana raye kana da dama kafin lokaci ya ƙure maka. Wallahi idan baka yi ba, ka kuma ka ce wani sai wani mai kuɗi, kai ma kanka mori lokacinka. Wallahi wannan abar sai kai takazan da ita, in ba ka sai ta ce maka lokaci for nothing, in ma bata jefa ka cin bala'i ba. Eh, in ma ta cinye maka lokacin a shashanci kawai da shirme, in ba ta cinye maka ba ta jefa ka cikin bala'i ba. Mutum nawa ta halakar wannan abar? Kowa yau kan shi, in ka mutu ba mai maka komai, wallahi manta za a yi da kai. Idan mai arziki ne kai, maza kai wa kanka. Wallahi idan baka yi ba, 'ya'yan zamani da ake haifa, billahi lazi ba ruwansu, ba ruwansu da abin da kai. Wai kai ka ce ka tara masu kar su sha wahala, kai wa ya tara maka? Kar su sha wahala, ko kana tara masu kar sha wahala, sai ka zo ka kwanta kawai ka mutu abinka. In aka yi kuka sati ɗaya ba zai ba, an fara lissafin dukiya, wani ya fara hararan wani katon bene kake da shi Abuja, cewa shi wannan yake so. Lauyan kai fara zuwa kai cin hanci wajen lauyan kan an tashi rabo gidan nan na Asorok, na Asokoro, ko kuma na Maitama, yawwa, a sa sunana akai. Wannan kuma ya ce a can shara da kamfanin nan nan yake. Haka za su je ana abin an manta da kai kawai a lissafin dukiya ake ciki. Kai kuma Allah ya baka dama, Kun fahimta? Kai hatta alfarman Allah ya maka, kai marmaza kai amfani da ta wajen ka samu shiga wajen Allah maɗaukakin sarki. Ka tsaya wa mutane, ka taimaki mutane. Wani gasan bai da kuɗi sai iko. Rubuta takarda, eh, ga wani nan a ɗauke shi aiki, taimaka, wani ya bashi kwangila, wani ya mai kaza, wani a bashi. Ka san wani abu da muka fahimta ne ma wani shigantaka, wani bai na da iko ya taimaki mutane da yawa fa. A takarda a bayi takarda irin na fa kawai ya rubuta kyas kyas kyas, ya wani rubutu kyas kyas rubuta, ya ce je ka zama maloniya, amma ba zai ba, ya riƙe hannun shi. Ko kula da wani masifar, ya riƙe hannun shi kawai ɗan ƙabalu shi ne ba zai kowa ba. In ka je kai mai magana, wallahi ka san abin ne, mulkin ne, ba abin ba mu san sa baki cikin abubuwan nan, a je a ta addu'a dai wannan abin, to za mu gani abin zai yi, shikenan an sallame ka. Na taɓa huɗu ba akan irin wannan abun, wani ce wai shi malam yana so ya promoting sanctionalism. Ni a lokacin da fara wani sanctionalism ko mai sanctionalism oho, saboda na ce kowa ya samu dama ya amfani da ita taimaki mutanensa, shi wai laifi ne wannan. To in baka da ta me zaka kenan? Za a tambaye ka ran kiyama kuma. Allah ya baka dama, to kai ke taimaki mutane. A wani an kama shi yana cikin matsala, an mai sharri ko kuma na ko bashi ya danne shi, kana ikon zuwa ka ɗauko mai, ka je ka roƙa mai sauƙi, kira police station, kira wane kaza kaza, duk yana ga cikin alfahari da kamata kai, amma kai akan gaskiya. Amma in ba haka ba wallahi lokaci tafiya yake. Hai, Allah sa mu gama lafiya, Allah sa mu kare lafiya. Dukkan haka za mu ƙara ɗaya bayan ɗaya, yadda kake labarin mutuwa haka za a labarin taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan aka je kuma shikenan ta ƙare, sai kai kanka kawai. Za mu karanta wannan babun hadisan da Imam Bukhari ya kawo cewa ba wanda ba zai magana da Allah ba, kai da shi ba fasara. Yawwa, annabi ce ya duba dama ya ga kaza, ya duba hagu, sai abin da kai wa kanka. Kaga ku ustazai, wallahi ku ji tsoron Allah. Kuna zuwa ana karanta muku ayoyin Allah, Qur'ani, ana karanta muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kuka bata, kuka lalace, wallahi ta ku tafi zafi. Dan ku kuna ji ana karanta muku, kuna iya karantawa wallahi. Kuma ku gode Allah da Allah ya sa kuna zuwa ku saurara. Wani suna nan a kewaye da wajen nan fa, ga duk wanda mutane suke tare a wajen nan, duk da an ɗan yi hutu, amma dai ka duba wasu na suna ta shirman su a can wajen, Allah bai ba su dama zo saurara ba. Ta Allah baka dama ka zo kana ji, har mala'iku na maka salati. Allah ya sa mu kare lafiya. Malam haka ne insha Allah. Wato asalin shi harkokin addini ba abu ne da ake commercial ko abu ne na kasuwanci ko na kuɗi ba. A makarantar mu ta Darul Hadis akwai abubuwan da malam ce ba kuɗi za su bayar ba, ba ana magana kuɗi ba ne. A ce kuma kafin su gudana sai an nemo kuɗi ko kuma ana kallon su ba da kuɗi ko kuma abin nan, wannan kuma violating ne na tsarin da shi ya kafa akan wani abun. Allah sa mu dace. Abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.